Kai ne muƙaddashin shugaban cibiyar kasuwanci, masana'antu, jam'iyyun gama kai da ayyukan gona na jihar Kano. Ga shi wannan lokaci ya zo za a gabatar da kasuwar baje koli na shekarar 2019. Za mu so mu ji wani abu ne wanda yake na musamman da kuka tsara a wannan lokaci wanda zai sha bamban da sauran shekaru 39 da kuka yi kuna aiwatar da wannan aiki.
Well, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan trade fair da zamu aiwatar, in Allah ya sa muna raye, shine karo na 40, kuma akwai sababbin abubuwa da aka bujiro da su don ƙarin inganta harkokin cinikayya da masana'antu da aikin gona a wannan jihar tamu da ƙasa tamu mai albarka.
To, bisa al'ada kowace shekara kuna da waɗanda kuke haɗa gwiwa da su don gudanar da wannan gagarumin aiki na baje koli na duniya. A wannan shekarar su wane kamfanonuwa ne abokan haɗin gwiwar ku?
Gaskiya wannan shekarar mun samu ƙari fiye da wanda muke da su a baya. Dangote daman shi ne number one.
Shi ne na ɗaya.
Eh, baya da kusani wajen tallafa wannan cibiya don tafiyar da ayyukanta. Akwai BUA Group, su ma suna iya ƙoƙarinsu su ga sun taimaki wannan cibiya. Sannan akwai Bank of Industry, bankin masana'antu na wannan ƙasa tamu, shi ma ya garzayo ya shiga wannan partnering da ake yi don ci gaban kasuwanci da masana'antu a wannan ƙasa tamu mai albarka.
To, mu kalli akwai sauran ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, Kamaru, Chadi da sauransu da suke shigowa don yin wannan baje koli. Kuma sanannen abu ne yanzu cewa gwamnatin tarayya ta rufe ɗaukacin bodojin ƙasa da wannan maƙota namu suke shigowa. Wani irin shiri kuka yi don ganin cewa sun shigo da kayayyakinsu cikin sauƙi kuma sun halarci wannan kasuwar baje koli?
Ka san ita kasuwar baje koli ba ana yin ta ne don a sai da kaya kawai ba. Ana yin ta ne don a san ka a kan sana'o'inka ko kuma a san ka a kan wani abubuwa da kake gudanarwa.
Wato a san mutum a san cinikinsa.
Yes. Waɗannan maƙota namu, mun zauna da shugaban custom na jiha da shugaban immigration na wannan jiha, sun mana alƙawari duk gudunmawar da za su iya bayarwa na cewa waɗannan mutane su shigo su samu halartar wannan baje koli za su bayar. Kuma ita bodan Najeriya kayayyaki aka hana shigowa da su, ba mutane ne ba sa shiga ba. Idan kana da ƙa'ida, ka cika ƙa'ida, kana da kyakkyawan takardunka, za ka iya shiga, za ka iya fita. Amma kaya ne ba zai shigo ba, aka hana shigowa da shi.
To, an yi maganar manyan kamfanonuwa waɗanda su ne ƙashin baya ma wajen tallafawa ita wannan kasuwar baje koli. Ina ga ƙanana da matsakaitan masana'antu, wani shiri kuka yi musu?
Dukkansu mun tanade su, saboda in ka duba tsarinmu mun yi categorizing ɗin yadda rumfunan za su kasance. Akwai abin da ake kira collapsible, rumfa da tafi da gidanka. Akwai kuma abin da ake kira indoor, wato cikin pavilion. Akwai abin da ake kira outdoor, wato wanda ba cikin pavilion ba. Bayan shi ma mun yi tsari wanda za mu iya ba wa masu ƙananan ƙarfi, za mu iya ba wa masu ƙananan ƙarfi waɗanda ba su da ikon kama rumfa. Mun yi wajen da za mu iya ajiye su, su ma su amfana da wannan cuɗayya da za a yi a wannan kasuwa mai albarka.
To, daga ƙarshe, Ambassador Usman, za mu so mu ji menene taken kasuwar baje kolin Kano na bana?
Shi taken kasuwar baje koli na bana, mun duba abin da gwamnatin tarayya aka fi mai da hankali a kai, shine harkar noma. Taken wannan kasuwa.
Shine hanyar da za a bi a sami value chain na harkar kayan gona. Misali,
Wato yadda za a sarrafa kayan gona tun daga matakin gona har zuwa matakin tukunya.
har zuwa Har zuwa matakin tukunya. Sannan kuma kamar auduga, tun daga matakar
Matakin gona har zuwa matakin sutura.
har zuwa Har zuwa sutura. To shine wannan take. Kamar shi kuma kamar nama, tun daga matakin kiwo
Har zuwa matakin baka.
To wannan shine taken wannan trade fair na bana. Kuma a wannan lokacin za mu ba da kasidu, za kuma a zauna da al'umma, za a yi abin da ake kira B2B, wato ni da kai.
Wato a zauna a cuɗanyi juna.
A cuɗanyi juna. Wannan B2B ɗin, mun yi identifying ɗin al'umma, mun yi identifying hukumomin gwamnati waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkokin kasuwanci da sana'o'i, matsalolin da ake samu, ya za a samu warwarewa. To in Allah ya yarda, wannan seminar da zamu yi da kuma B2B da zamu yi za ta ba da ɗa mai ido insha Allah, za ta haifi ɗa mai ido insha Allah a wannan harka. Sannan akwai hukumomin gwamnati wanda gaskiya mutanenmu ba a cika wayewa na sanin abin da waɗannan hukumomi suke ba. To za su zo nan filin baje koli, za su directly, ba gidan rediyo ba, za ka gan su, za ka yi
mu'amala da su ido da ido.
mu'amala da su Ido da ido. Duk bayanin da kake buƙata za ka iya samun sa, kuma za ka samu proper guidance na yadda za ka tafiyar da al'amuranka.
To ambassador, daga ƙarshe a cikin sakan 30.
Na.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya za su halarci wannan gagarumin biki trade fair ta kashi na 40?
Saƙona dai da al'ummar jihar Kano na farko shine muna buƙatar addu'a. Na biyu kuma a daure a halarci wannan fili na baje koli mai albarka. Akwai abubuwa da yawa da za a amfana. Na uku, muna kira ga ragowar kamfanonin da ba su samu dama sun halarci wannan biki na baje koli ba, su daure, a daure a shigo don za a amfana. Sannan kuma al'umma a daure a shigo, su ma za su amfana da abubuwan da za a aiwatar a wannan biki na karo na 40 da in Allah ya sa muna raye za mu yi shi.